Bismillahir Rahmanir Rahim. Takun Saƙa kashi na 28. Duk da ya ga abin da take da niyyar bai sake ta ba, saukar haƙoranta kan fatar hannunsa ta saka shi rimtse idanun da ƙarfi har yana janye wayar daga kunnensa ya katse kiran. Oats ya faɗa da janye hannunsa a ɗan zafafi saboda yadda ciwon ya masifar ratsa masa jiki. Ga azabar da ke neman kiɗima rayuwarsa. San bai tunanin za ta cizon da bakar mugunta ba ne irin haka, shi yasa ya barta. Barin jikin nasa ta da sauri ya sake fisgo ta cikin fara ficewar hayyaci. Shi kansa zuwa yanzu ya tabbatar akwai matsala, dan ji yake in har bai kasance da mace ba zai iya rasa ransa ma. Ita kanta Hibba bakon al'amarin da ke ratsa magudanar jinin jikinta ne kenan ma saka hankalinta gushewa gaba ɗaya. Ta marasa ina za ta tsoma rayuwarta ta ji sanyi da wannan yanayi mai rikita tunani. Wani irin mahaukacin tukwikwiye satai tana fashewa da kuka. Ta rinka jujjuya kanta bisa kirjinsa, jikinta na wani irin karkarwa sai cije baki take yi. Cikin sake ficewa daga hayyacinsa saboda rungumar da ta masa, ga yadda take juya kanta a kirjinsa ya sa shi fadawa da ita saman gadon yana rufa mata bakin rub da nasa don kukan nata wani irin tunzura fitinarsa take zuwa gare ta. Da zafi zafi ke cuɗa ta ko ta ina har shi kansa bai san me ma yake ba. Dan ɗan haɗin kan da take bashi cikin gushewar nata hankalin ne ke sake harmutsa tunaninsa da gigi da dukkan jarumtarsa. Canzawar salon wasan ne ya saka Hibba da ture sa ta fuske bakinta. Tana da ilimin addini, ta san menene ma'anar addu'ar da yake karantowa. Cikin kakkarwar jiki da jujjuya masa kanta tana sake sakin wahalallen kuka ta hau roƙonsa da magiya. Dan Allah kar kai, bana so, na tuba yayana, wallahi na haƙura, ba zan sake cewa zan tafi ba har sai ka yarda, kai min rai, ka dubi maraici na, kar ka ruguza min rayuwa. Kai sai shiga juya mata shi ma yana sake riƙo ta. Yadda idanunsa ke canza salo, canza kala sak na bahagon zaki ya sake saka ta fashe masa da kuka. Gashi ta tunaninta ma face mask ya sa dan ya yaudare ta da fuskar Ismail. Sake tura ta yayi cikin jikinsa da wata irin muryar da bata san a wani fanni ko rukuni za ta saka ta ba. Ya fara mata magana cikin kunne. Hibbati, ki ji tausayin ya Ismail ɗinki, kar ma kar ya mutu. Kai ya kai ƙarshen magana da ƙyar yana kamo hannunta ya ɗaura jikinsa da yake jin tamkar an ɗaura dutse mai zafi don azaba. Gaba ɗaya sai ta sake ruɗewa, ta yi azamar jan hannunta baya sake damƙewa. Duk yadda ya so magana bakinsa ta ci gaba da fita. Hakan ya gagara, ita ma ya hana ta ci gaba da roƙonsa don ya san ba zai iya mata alfarma da take buƙatar ba a wannan halin. Tun Hibba na tunanin samun alfarma daga gare sa har ta fidda rai, ta fara kwala kiran sunan Ummi da Siyaya Muhammad su zo su taimake ta. Daga ƙarshe ma sai kukan ya gagare ta balle neman samun ceto. Tun tana fahimtar mai duniyar ke a ciki har komai ya koma ɗib a cikin kunnuwanta da idanunta. A yayin da masta ke can yana angwancewa da gwangwaje sadakinsa a ranar Allah da ranar Allah, a nan hukumomin jami'an tsaron jihar ne gaba ɗaya suka yi zaman mitin a kansa da yadda za su ɓullo ma al'amarinsa. Don bidiyo ɗin da ya saki a safiyar ta yau ba ƙaramin tsaya masu yayi a rai da zuciya ba. Tsare-tsare suke na tashin hankali da taimakon CAG da suke ikirarin sanin sirrinsa a baɗini. Zahiri kuwa suna nuna cewar ƙwazon aiki ne ya saka su jajircewa da son ganin iyalansu sun dawo hannunsu. Dan a cikin iyalan Abba ne kawai ba ɗiba ba, sai dai yanda Abban ke ta suce tamkar zararre yana neman buɗe musu sirrika yasa AG aika amintattun yaransa wasu ba masu Abban tsaro saboda kar masta ya bibiye su. Da wannan damar suka yi amfani wajen sakawa a ɗirka masa allurar bacci don ya samu hutu, a cewar su jininsa ya yi sama. Abba da ke a burkice ya sake rikice masa akan shi baya buƙatar kowa tare da shi, kuma lafiyar sa lau, doctor bai isa ya masa allura ba, shi kawai su kira masa masta ya bashi kuɗinsa. Sahajiya mama da basu fahimci ainihin alakar Abban da masta ɗin ba, tuni suka sake aminta Abban ya zare da gaske. Da haka suka bada goyon bayan a masa allurar, musamman ma da kafarsa mai kara ta sake gocewa. A ɓangaren sa Alhaji Manda kuwa, duk da 'yan jaridu sun ishe su da yawan tambayoyi musamman akan sakin bidiyon masta, har ma da jami'an tsaro ya sa su killace kansu waje na musamman suna ta tattaunawa akan al'amarin na masta mai matuƙar ban mamaki da firgici. Duk abin da AG ke yi kuwa da yawunsu sun ba da ɓoyayyun sirrika na inda masta ke zama wa jami'an tsaro cikin ɓaddabamin cewar binciken su AG ne ya samo hakan. Bayan kammala mitin, jami'an suka rarraba ma kawunansu a hanyoyi da duk ake tunanin za a iya kama masta, tare da bin diddigin abubuwansa da dama da su AG din suke tunanin sun sani. Ba ƙaramin azaba Hibba ta ci a hannun masta ba, ta yi kuka har muryar ta ya dishe. Tun tana gane da yaren da yake tare da ita har ta bar fahimtarsa, komai ta koma a halin gushewar ji da gani har ma da ɗaukewar numfashi.
Ba ma ita ba, shi kansa ya jigatu don sam hankalinsa baya tare da shi. Bai ma san a yanda ya wajiga rayuwar Hibba ɗin ba, sai da ya cimma burin abin da bai taɓa tunanin amsa ba a yanzu. Ko dan halin mutumiyar tasa, babu abin da yake sai sauƙi ajiyar zuciya a jajjere. A karon farko na rayuwarsa ya mallaki abu mai daraja da a da san baya saka shi a lissafinsa. Bai taɓa tunanin zai yi aure nan kusa a rayuwarsa ba, sai gashi Hibba ta canza dukkanin lissafinsa. Ita ɗin ta zama ta musamman a lokaci na musamman, ga ahali na musamman da suka kutso cikin ƙaddararsa ta dalilinta. Sake rungumo ta ya jikinsa da kyau, ganin yadda jikinta ke kakkarwa, haƙoranta na haɗuwa waje guda tamkar mai jin sanyi. Ji yake tamkar ya tsaga fatar sai ya tura ciki. Cikin dasasshiyar muryarsa mai gauraye da mura da azabar wahalar da ya sha kafin mallakar ta yake magana a kunnenta. Hawayenta masu ɗumi na sauka bisa ƙirjinsa. "I'm sorry, autar Ummi, ki yafe ma Ismail ɗinki, kin ji?" Duk da halin da take a ciki na azabar raɗaɗi da jigata, ga tashin hankali da tsananin damuwar raba ta da budurcinta da ya, sai da ta ji zuciyarta ta tsarga jin ya ambaci kansa da Ismail. Tana son ɗagowa ta sake kallon sa don tabbatarwa. Tsananin kunya da jigata ta hana ta haka, sai wasu hawaye ne masu ɗumi da suka sake ziraro mata suna sauka akan jikinsa. Idanunsa da ke a rufe ya buɗe a hankali jin sabbin ɗumin hawayen nata. Ya ƙoƙarin ɗago kanta da ke a jikinsa, amma ta ƙi yarda. Rashin ƙarfin da ke tattare da jikinta ya ba shi damar ɗago ta, duk da shi ma jikin nasa babu ƙarfi. Gashi da ciwuka ga mura, fuskar ta kawai ya tsura ma idanunsa, yana kallon yadda take shakar zuciya tamkar za ta shiɗe. Ga idanunta da ke rufe duk sun kumbura, hannunta ya kamo ya ɗaura akan fuskarsa, ya danne da nasa ba tare da ya ce komai ba. Sai dai har ƙarƙashin zuciyarsa yana jin kukanta na sukarsa. A jiya zuciya sauƙi a hankali tare da sumbatar goshinta da hancinta, ya dire laɓansa a saman nata da suka ci matuƙar wahala a hannunsa sai zogi suke mata. Sabuwar rawa jikinta ya ɗauka, ta fashe masa da kuka tana mutsu mutsun sa. Dan duk zatanta zai sake nema kuma. Tausayinta da dariya suka riƙe su a lokaci guda, amma sai ya dake bai yi ba, ya ci gaba da abin da yake dan kawai gaya za ta yi. Gani yadda take juya kai da son ja baya ne yasa shi sakin bakin nata. Tana ji an sake ta, ta saki kukan da take riƙewa mai sauti. Cikin wahalalliyar murya ta fara roƙonsa, "Dan Allah, dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi zan mutu, ka kai ni wajen ummina." Cikin ɗan murmushin da ya kubce masa babu shiri da disasshiyar muryarsa ya ce, "Sai na ga kin daina rashin ji." Yayi magana yana son tashi ya ɗan rankwafo kanta yadda yake iya ganin fuskarta da ta juyar da kyau. Gani yadda ta ja bargo ta rufe har fuskar ta ne yasa shi sake sakin murmushin. Sauka ya gadon cikin dauriyar rashin ƙarfin jiki, don har lokacin sallah azahar ya gota sosai. Toilet ya nufa kai tsaye, ya gyara jikinsa a gurguje ya fito. Shashshekar kukan Hibba da ke tashi a hankali a ɗakin ya bashi tabbacin kuka take har yanzu. Ya fa san yau ya taɓo ma kansa jangon, dama ya lafiyar giwa. Jallabiya ya zira a jikinsa kawai, ya ɗan saka turare, ya tada sallah, yana kauda tunanin da ke ta masa kai kawo a rai tun bayan samun kansa daga shan shayi. Lalle yau sai ya ci kaniyar su Habib gwargwadon iko, don baya raba ɗayan biyu wani abu suka zuba a shayin da ya kawo masa haka. Shi dai lafiyar Allah ya tashi, duk da kuwa a shekarunsa ya jima yana buƙatar abokiyar halittarsa, sai dai shi mutum ne da hidimomin kansa ya kasance busy har damuwar ba ta tasiri mai nisa a gare sa. Yana kuma ƙoƙarin ganin ya kiyaye idanunsa da kunnuwansa daga dukkan abin da zai iya motsa masa sha'awa. Idan kuma ya ji ya takura sosai ko bai da aikin yi, sai ya ƙirƙirar ma kansa don gudun faɗawa tarkon saɓon Allah. Sallar sai ya gabatar a nutse bayan ya tattara tunanin ya ture shi gefe. Ko da ya idar, zaune a wajen yana addu'a da jiran lokacin sallar la'asar ya ƙarasa don ya ji Hibba shiru, da alama barcin wahala ya ɗauke ta. Kansa na masa ciwo sosai, har ma yana jin wani zazzaɓi tare da shi. Ga jikinsa san babu wani ƙarfi zuwa yanzu, har ɗan jiri-jiri yake cikin idanunsa, amma duk ya dake ya shanye don ya san Hibba duk ta ninka wannan wahalar tasa. Duk da rakin da take ta masa, ya ga dauriyarta a yanda ya rutsa ta ba cikin hayyacin nan nasa ba. Ko da lokacin sallar la'asar din ma ya karasa a ɗakin ya yi ta, don baya buƙatar sai Habib su gansa haka. Tunanin ta yadda zai ba ma Hibba taimako ne ya sa shi ture hukuncin da yake shirya masa Habib din a ransa. Ganin ya rasa me zai hasaso ya saka shi tashi cikin dauriya koma bakin gadon ya zauna. Wayarsa da bai san a ina take ba ya shiga duddubawa a gadon. Da ƙyar ya samo ta shige tsakankanin jikin gado da katifa. Sai da ya ɗan shiru alamar tunanin ta ina zai fara, saboda sanin iya halin shegen aminin nasa ba zai sake kira sa ba, dan ya san a muryarsa kaɗai zai iya gano halin da yake ciki, tun da shi ɗin ba kanwar lasa ba ne ba. Ɗazu ma ba ƙaramin sheri ya masa ba, dan shi ya fargar da shi cewar ko dai wani abu ya sha ma. Sanin iya shegen Abdul ɗin ne ya sa shi yanke hukuncin tura masa message kawai. Yana tura saƙon ya matsa kusa da fuskar Hibba ya janye bargon. Sosai jikinta ya masifar ɗaukar zafi, har numfashinta kansa ya canza alamar akwai damuwa. Duk da shi ma jikin nasa akwai zazzaɓi, sai ya samu nata ya shanye nasa dan zafi sosai. Shigowar saƙo ya sa shi janye hannunsa Da ke a saman goshinta ya ɗauka ya duba, Abdul ɗin ne kuwa, tamkar yadda ya hasashe, sai dai tambayar ɗaya da ya turo masa ta shaƙiyanci maimakon amsar da ya nema ta saka shi jin tsaki yana hararar wayar tamkar Abdul ɗin ne a gabansa. Kai fa shashasha ne, ka bani amsa kawai, ina buƙata da gaggawa. Yana tura ya sake ajiye wayar ya ɗago Hibba da barcin wahala ya ɗauka. A firgice ta farka saboda barcin ya ɗauke ta ne dama a tsorace. Ta ɗan zabura za ta ƙwace jikinta ga azaba na cinta. Don Allah, shh. Yau saurin katse ta yi yana ɗaura yatsansa akan laɓarta ba don ta gamsu ba. Ta shirin amsa ta yi shirin amma ta ƙi yarda ta buɗe idanunta sam don ko kallon fuskar ta bata buƙatar yi. Bakinta ya mutu ne gaba ɗaya don an fi ƙarfinta, don tunda take da shi bata taɓa jin tsananin tsoronsa da shayinsa a cikin ranta ba kamar yau. Ko tashin hankalin jiya gani take yi ya ninka na yau jefa ta a matsanancin tsoronsa. Babban burinta kawai ta ga Ummi, don ba ta raba ɗayan biyu, mutuwa za ta yi kawai. Ko a mafarki ba taɓa cin karo da kalar azabar da bawan Allah nan ya shayar da ita ba a yau. Ya gama dasa mata ciwo da takaici da tsanarsa a ranta fiye da farko. Ya yi amfani da face ɗin yaya Ismail domin yaudarar ta, ya kuma jiga ta rayuwarta ta hanyar da bata taɓa kawowa a ranta ba, ya raba ta da mutuncinta. Ya Allah ka saka min, idan ni ya fi ƙarfi na, kai na san ba zai fi ƙarfin ka ba. Duk da ba sanin me take tattauna da zuciyarta ya ba, ya ji a ransa yau kila har Allah ya isa sai ta masa. Ta ma nutsu ta tabbatar da shi din Ismail din ne ko wani ne daban, hakan ya gagara saboda rashin man kanta. Komai bai iya ya ce ba, ya sa bargon kawai ya share mata hawayen da har yanzu sun kasa tsayawa. Wayar sai ya sake ɗauka daidai shigowar sabon saƙo. Ya san Abdul ne, don haka bai tsaya ɓata lokaci ya buɗe saƙon. Duk da dai sai da Abdul ɗin ya gama masa sheri irin nasa, ya rubuta masa dukkan abin da ya buƙata, bai bi ta kansa ba. Kwantar da kanta ya bisa filo, a ransa yana jin haushin ya aka ma bai yi tunanin yin duk hakan ba, duk da dai ba fitowa fili yayi wajen gaya ma Abdul ɗin ba. Shagen bin kwakwafinsa ne kawai irin na likitoci zai sa ya fahimta. Toilet ɗin ya sake komawa duk yanda ya rubuto masa, sannan ya dawo wajen Hibba. Da ƙyar samu ta tashi tana faman masa raki. Nokewar farko da ta saboda babu kaya a jikinta ya sa shi ɗaukar rigarsa da ke gefe ya saka mata. Ko da ya miƙar da ita, azaba ta saka ta faɗa masa jiki ta fashe da kuka. Kansa ya ɗan girgiza da ɗaukar ta dukkanta kawai dan shi kansa wajen hutawa da yake buƙata. Ga tausayin ta ransa dan shi baya son ganin mutum a damuwa dalilinsa. A ban ɗakin ma ba tsira ya ba dan har da cizo ya sake sha. Ummi da Siya Abakar kam sun sha kira matuƙa. Da ƙyar samu ya taimaka mata ta yadda Abdul ɗin ya rubuto masa. Ko da ya tambaye ta batun wanka bata tanka ba, don ba dama tunda suka shigo bata yarda ta ko kalli yatsan hannunsa ba balle idanta. A rufe suke, sai da ya ja mata gargaɗi a kausashi sannan tai. Shi ya sake taimaka mata suka fito, ya zaunar da ita a gefen gadon, ya sa ƙaramin towel ya rage mata ruwan kanta. Gudun kan lokacin sallah ya ci gaba da shigewa ya sa shi ɗauko mata wata doguwar riga a kai a kayan shi da bata san a ina ya samo ba, shi ya taimaka mata ta saka nan ma. Ya saka mata hijab ɗin da faɗin tashi ki sallah. Wani irin buga ƙirjin ta a karo na biyu saboda jin da muryar da ya magana sak na yaya Ismail, sai dai ta rake matuƙa na hana kanta duban sa ta tada sallah. Ta tada sallah cikin layar rashin ƙwarin jiki, har yanzu tana hawayen. Sauƙin ta ma ta ɗan ji daɗin taimakon ruwan zafin da ya mata, duk da dai sai da ya haɗa da mazurai. Sallar ma dai haka ta yi ta har ta kammala tana kuka, yayin da shi kuma yake kimtsa gadon cikin mamakin abin da ya ci karo da shi. Bai dai ce komai ba, ya naɗe zanin gadon ya hau duba wani a ɗakin ko zai samu, sai dai babu. Dole ya fito zuwa ɗayan ɗakin da ke a sashen. Zanin gadon da ke ajiye na gadon ɗakin ya ɗauka ya koma da kansa ya shimfiɗa cike da ƙarfin hali. Gamawar tasa ta yi daidai da kammalawar Hibba, sai dai ta kasa tashi a wajen. Duk da ya fahimci ta idar bai yi mata magana ba, sai ma zama da yi a bakin gadonta gefenta yana latsa waya. Message ya tura ma Habib akan ya kawo masa abinci ajiye a falo. Wayar ya ajiye yana mai da hankalinsa garinta. Kin idar? Kanta kawai ta jinjina masa tana share hawayen da suka siraro mata. Duk da ya fahimci kukan da take yi bai ce komai ba, ya miƙe ya fita a ɗakin. Ya sha mamakin iski abincin da ya sa Habib ɗin ya kawo har ma da wanda bai ci ba, dan har da magunguna a leda. Tambarin jikin ledar maganin ne ya sa shi shan jinin jikinsa. A fili ya furta, Abdul. Aljihun dansa ya ɗan laluba domin cirar wayar, sai ya tuna ya barta a bedroom, don haka ya ɗauka abincin kawai ya koma a inda ya barta, a nan ya same ta. Sai dai yanzu ma ta sake haɗe kai da gwiwa. Komai bai ce mata ba har sai da ya haɗa mata abincin cikin dakewarsa, don ya fahimci lallaɓawar ba za ta yi masa ba. Hibba bahaguwar mutum ce kuma zuma ce sai da wuta. Ya ce tashi ki ci abinci. Ɗagowa ta don muryarsa kawai razana take yi a halin yanzu ba tare da ta yarda ta kalle sa ba. Cikin rawar muryar kuka ta ce na ƙoshi. Don Allah ka kai ni wajen Ummi na, ina son na ganta. Maimakon ya amsa mata sai ya mika mata kofin ti kawai. Ganin ta ki amsa ta ma ki dagowa ta dube sai ya kamo hannunta ya daura kan kofin. Baki gaji ba kenan, mu koma ƙara. Da sai ta amshi kofin.
Jin abin da ya ce, ya gajeren murmushi yana ɗauke kansa daga kallonta. Uzuri ke gare sa na fita, gashi babu dama, bai ma san yadda zai yi da ita ba. Tsoro da yunwar da take ji ga zazzaɓi ya sa ta shanye tea ɗin akan lokaci, ta ajiye kofin. Komai bai ce ba a nan ma ya ɗauka ledar magani ya duba ‘yar takardar da ya ci karo da ita a cikin maganin, ya warware ya fara karantawa. Yadda duk za a sha maganin ne a ciki, sai ‘yar tsokanar da ya masa a ƙasa, wadda ta sa shi sake tabbatar da zarginsa akan Abdul ɗin yana kusa da shi. Ajiyewa ya ciri maganin yana ba Muhibba. Babu musu ta amsa ta sha. Wani kam ba za a kalle ni ba ne? Ya magana yana ƙoƙarin ɗago haɓar ta, ganin ta ƙi da ko da kuskure ta dube sa. Idanunta ta limshe, hawaye suka ziraro mata. Kuka dai, kuka dai, babu hutu. Baki san yanzu ke kin girma ba ne ba? Kin tashi daga autar Ummi, shalelan siyaya Muhammad. Nan da ƙanƙanin lokaci za a fara kiran ki mami insha Allah. Sake fashewa ta da kukan da tana ture masa hannu da juya kanta gefe, sai hakan ya bashi dariya, amma ya ƙoƙarin gimtsiya da faɗin, Allah ya baki haƙuri, tashi mu je ki kwanta. Ya magana yana miƙar da ita, ko da kwantar da ita a saman gadon, shi ma sai ya kwanta a gefenta tare da ɗan ƙwaron ƙofa ya mata rumfa da jikinsa. Hannu ya sa yana share hawayen da take zirarwa har yanzu. Ba na son kukan nan Muhibbat, kin ga yana ƙara miki zazzaɓi da ciwon kai. Ya Ismail ya yi laifi, amma a yafe masa shalelan yaya Ammar. Cikin dasasshiyar muryar ta katse sa da faɗin, Allah ya kiyaye, kai ba ya Ismail ba ne ba, gara ma ka daina wannan ɓoye-ɓoyen fuskar da yaudarar mutane, kana jefa rayuwarsa a haɗari, kai ka zo ka kwana lafiya. Murmushi kawai yayi ba tare da ya ce ba amsa ta ba, da sumbatan labbanta ya rungume ta a jikinsa, dan kansa ciwo yake masa tun tana jan ajiyar zuciyar kukan da take har bacci barawo ya sace ta. Shi ma dai barcin ke son ɗibarsa saboda maganin da ya sha. Cikin ƙanƙanin lokaci duk suka tafi duniyar barcin. Barci suka yi sosai har magariba ma ta ɗan gota. Kiran wayarsa da aka yi ne ya farkar da shi har da Mahibba, sai dai ita ta yi lubba ta nuna ta tashin ba. Har ya janye ta a jikinsa ya ɗauka wayar. Barka da yamma sa, ya faɗa cikin muryar bacci lokacin da yake kaiwa da saman kunnensa. Ji abin da wanda ya kira sa ɗin ya faɗa daga can ya sa shi miƙewa da sauri yana kallon agogon ɗakin. Kansa ya ɗan dafe ganin yadda lokacin ya ja sosai har ma an yi magarib. I'm sorry sir, kai na ke ciwo, na ɗan kwanta ne, ban san lokaci ya ja ba haka. Amsa da aka sake bashi daga can ta ɗan saka shi sakin ɓoyayyen murmushi da faɗin, no sir, insha Allah yanzu nan zan iso ɗin, ka jira ni dan ina son baka gaba ɗaya bayanai kawai kafin na ida tattara sauran gobe idan Allah ya kai mu. Idanu Hibba da maganganun nasa suka ba wa mamaki, ta ɗan buɗe tana kallon sa. Gabanta da ya sake faɗuwa don still dai ya Ismail take gani har yanzu, kamar yadda a murya ma dai din shine, duk da tana ta jima tana waswasi akan muryar masta idan ya magana dama batun yanzu ma. Sai dai tsakanin ɗazu zuwa yanzu muryar tasa ta fi kamanceceniya da ta yaya Ismail fiye da koyaushe. Ganin ya ji ya dube ta bayan ya katse wayar ne ya sa ta saurin mai da idanunta ta limshe, zuciyarta na azabar bugu da sake shiga a ruɗani. Ya fahimci ta tashi, don haka ya miƙe ba tare da ya magana ba. Ya shiga toilet a ɗan hanzarci. A gaggauce ya alwalar ya fito yana duban gadon. Tashi ki sallah, ya faɗa yana shimfiɗa sallah ya tada sallah. Ganin ya fara sallah ne ya sa ta yunƙurawa ta tashi da ƙyar. Alhamdulillah, ta ji matuƙar daɗin jikinta, da alama maganin da ya bata na kashe raɗaɗi da zogi ne, sai dai ji take bakinta babu daɗi. Haka ma jikinta fayo kamar iska za ta ɗauke ta. Sai da ta ɗan samu ta sake shiga ruwan zafi ya ratsa ta fiye ma da ɗazun da ta taraki, don bata jin daidai a wajen har yanzu. Sannan ta sake samun nutsuwa. Tana fitowa ta samu ya idar da sallar. Motsinta ya sa shi juyewa suka haɗa ido. Sauran man da kanta ƙasa ta hawaye na sako mata. Dan Allah ka cire fuskar nan, ni ba sai ka siffanta har kanka da ya Ismail ba, zan yi haƙuri har Allah ya kuɓutar da ni daga gare ka. A yadda ta magana sai ta bashi tausayi da dariya. Komai bai ce mata ba, ya miƙe har inda take tsaye, ya zo ya kama hannunta, ɗayan hannun nasa kuma ya sa ya ɗago fuskarta tare da ɗan matso tasa dab da ita. Har suna jin saukar numfashin juna. Kar ki tsananta tunani, duk abin da ke buƙatar fahimta zaki tabbatar da shi nan da kwanaki 2 kacal insha Allah. Ki yi sallar ki, ki sake kwanciya ki huta, zan fita ba zan jima ba. Kukan nan kuma ya isa haka, okay? Ya kare magana da sumbatan labanta. Komai ta dai bata ce ba, sai ma sake rikita ta da shi ko ganin yadda time ya ja ya sa shi ɗaukar wayarsa da jacket ya ɗaura saman t-shirt ɗin jikinsa da sabon face mask ya fita a ɗakin da ɗan hanzari. Takardun da ya bari a falon Habib ya tattare masa lokacin da ya kawo abinci, ya ɗiba ya fito cikin zafin naman da Allah ya azurta shi da shi. Mota ya buɗe ya zuba kayan hannunsa, sannan ya zagaya mazaunin direba. Sai Habib da ke ta aikin da ya saka su a sashen su sai juya fitar suka yi. Ba su damu ba don tun da safe suka fahimci jikinsa da sauƙi alhamdulillah. Sun kuma san a yanda komai ya rikice ba zai zauna ya zuba ido ba, dan tun ɗazun da yamma labari da ɗumi sa ke ta yawo a kafafen sada zumunta da gidan rediyo da na TV akan binciko wasu Mafakar masta ɗin da sirrikansa da jami'an tsaro suka yi, har ma suna ikirarin cewar suna gab da kama shi, har ma da samo iyalin su AG da ke a hannunsa. To.